Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro. Da fatan za ku biyo ni sannu a hankali domin mu ji wace ce mai kwaɗayin mazan nan dai. Tashi ta yi da ƙyar ta shiga wanka, ta ji tana jin jikinta kafin ta fito. Ta ɗauki kayanta ta sa ta koma ta kwanta ta gefe tare da Bismillahirrahmanirrahim. Mai kwaɗayin maza. Ta gefe tare da ɗaukar wayarta ta kira Ruki. Bugu biyu ta ɗaga ta ce, wai ke da waye ne? Tun ɗazu kin yi baƙo ya ce an ce masa kina da baƙo. Taɓe baki ta ce, waye kuma? Takaici ne ya cika Ruki ta ce, mawaƙin jiya ne. Da sauri ta ce, Safwan, me ya kawo shi? Ki ce masa ina da baƙo ya dawo da daddare. Ƙasa Ruki ta yi da murya ta ce, a'a Harmada, ba a haka, da alamu ba cikin nutsuwa yake ba, ki zo ki ji da me ya zo. Shi baƙon naki sai ki bashi haƙuri, awa nawa kuna tare, idan ciki ne ma ai ya ci a ce ya yi miki. Numfashi ta ja ta ce, ki yi abin da na ce. To, shi abu mai daraja ba a samunsa da sauƙi, dole ko farkonsa ko tsakiyarsa ko ƙarshensa ya samu farko da sauƙi, dole ya sha wuya a tsakiya. Abu ɗaya nake so ki sanar da shi, ki ce na ce ya koyi juriya, ba a samun duniya da sauƙi. Kashe wayarta ta yi, ta yi murmushi tare da miƙewa ta ɗauki key ɗin motar ta fice daga ɗakin ta nufi ƙasa ta hau motar ta bar hotel ɗin. Ba Kaduna ta nufa ba, a'a wani hotel ɗin ta kama na tsayin sati guda ta yi kamfin ɗin kanta tana jinyar jikinta saboda daga jiya zuwa yau ta gurzu matuƙa tsakanin Safwan da Mahmud. Gashi ta kashe wayoyinta gaba ɗaya bata kunna su ba sai ranar da ta kwana uku tana kunna text ya ringa tururuwar shigowa wayarta tana bi tana murmushi, yawancin text ɗin na Safwan ne. Ta karanta cikin nishaɗi tare da murmushi ta miƙe tana cewa, wai roƙona yake kada na wahalar da shi a rayuwa. Abin ma dariya, ko uban me yake so na yi masa? Ni ba uwarka ba ba ubanka ba, ai kawai yaro ka ja baya ka yi fama da wannan. Wanka ta faɗa bayan ta fito ta ji tana ra'ayin fita ta ga gari. Ta shirya cikin ƙananun kayanta da suke masifar karɓar jikinta, ta haɗe gashinta ta ɗaura hula ta fita tana karkaɗa key ɗin mota. Mutane sai kallonta suke, alhazai sun ga manyan kaya. Har ta shiga mota za ta tayar ta ji an buga mata glass. Zugewa ta ta zuba idonta kansa, gabanta ya ba da wani ras. Ta yi saurin ɗauke idonta daga kansa, ya yi murmushi tare da shiga motar ya zauna ya zuba mata ido. Inda ita kuma ta yi kicin kicin da fuska ta ce, lafiya malam? Murmushi ya ce, ina lafiya, ina fa lafiya, kin lalata ni kuma kina neman watsar da ni. Me yasa haka love? Kin san ba za ki ci gaba da tallafa rayuwata ba? Waye ya ce ki janyo ni jikinki? Wani mugun tsaki ta ja ta ce, okay fita fita to idan na dawo na baka amsa. Hannunsa ya ɗora a bakinsa ya ce, ƙarya ne wallahi, baki isa ki wulaƙanta ni ba Harmada. Masoyinki bai kamata ya zama maƙiyinki ba. Ina son ki da jinina da ruhina, saboda haka ki bani lokaci yanzu mu tattauna. Kashe motar ta yi ta zuba masa ido, shi ma itan yake kallo ya ce, ina son sanin dalilin ki na watsar da ni bayan kin lasa min zuma a baki. Kawar da kai ta yi tare da yin murmushin gefen baki ta juyo ta zuba masa shanyayyun idanunta masu kama da na 'yan giya. Ta ce, idan kuma ya kasance ban samu yadda nake so a kai ba ne shi yasa na watsar da kai, ya za ka yi? Cije leɓe yayi yana ƙara kallonta kafin ya sauke numfashi ya ce, zai iya kasancewa hakan tunda ni baƙo ne a wannan fagen, amma da za ki sake bani dama ƙila kin samu akasin hakan. No, ban fa ce lallai sai kin bani dama ba, a'a ki yarda na rinƙa ganin ki kullum ina gaishe ki, zai fi min duniya da abin da yake cikinta daɗi. Mai Harmada, daɗi yakan haɗu da daɗi ne ya ba da daɗi. Don Allah kada ki yi wasa da wannan damar, ki bani ita. Tunda ya fara magana take masa murmushin rainin hankali, yana gamawa ta zuge glass ɗin motar tana yi masa murmushin ta ce, idan da a ce ka iya shan nono to da na ajiye ka a matsayin masha nono na, saboda yakan ɗan dame ni da ƙaiƙayi fa. Lumshe idonsa yayi tare da kwantar da kansa a kujera yana karɓar wani saƙo mai wuyar bayani. Ta yi murmushi tare da kunna motar ta ja ta ta fice daga hotel ɗin ta nufi wani gurin shaƙatawa da ake kira Kofra Arena. Har suka isa kansa yana sama sai da ta faka ta dube shi ta ce, zan iya fita? Girgiza mata kai yayi ya ce, cikin kwana 4 kin sa min wani mugun feelings game da ke da yake neman zarta wanda na rayu da shi. Yana magana yana matsarta har suka haɗe. Ya ɗaga hannunsa ya ɗora saman.
Ƙirjinta da suka burtso ta cikin riga. Ta ja numfashi tare da kallonsa lokacin da ya sa hannunsa cikin rigarta ya fito da breast ɗinta ya fara shafa shi a hannunsa. Ta rintse ido saboda wani baƙon daɗi da take ji. Cije leɓenta ta yi lokacin da ta ji sanyin bakinsa saman nipples ɗin. Ta fara ƙoƙarin ture shi, inda shi kuma ya sake mata nauyinsa gaba ɗaya, ya riƙe gaban bobs ɗin. Ya riƙe ƙasan bobs ɗin yana sha da salonsa. Da ya gama gigita ta, hannunsa ya sa ƙasan kujerar da take kai, ya yi baya da ita, ya kwantar da ita tare da zuge zip ɗin wandon jikinta, ya ɓalle bottle ya sa hannunsa ya fara shafa cute ɗinta. Ta sake narkewa a jikinsa tare da lasar kunnensa da pink lip ɗinta, tana hura masa iska mai ɗumi. Susuce mata ya ƙara yi, ya ci gaba da wasa da ƙirjinta yana murza ɗayan a bakinsa. Ta janye a hankali tare da fara shafa abinsa da ya cika wandonsa. Hakan ya yi masa daɗi sosai, alamun zai yi nasara. Zare belt ɗinsa ya yi, ya zuge wandon, ya fito mata da abar da ta miƙe. Da sauri ta kama ta haɗe ta a hannunta tare da zagaye circle ɗin, ya ja numfashi ya sake kwantar da ita. Zare mata wando ya sanya gwiwarsa a ƙasan, ya ɗora bakinsa ass ɗinta ya yi kissing tare da tura hannunsa ciki. Ta gantsare ta ture shi saboda zafin da ya ziyarce ta. Shi kam tura ta ya haɗe samanta ya buɗa ta, ya fara wasa da dick ɗinsa a ass ɗinta. Ta ringa janyewa saboda wani daɗi mai sumar da mutum da ta dinga da tun da take bata taɓa jinsa ba, shine yake ratsa ta. Ta ture shi, ganin tana neman hana shi morewa ya sa shi fara tura mata joystick ɗinsa da ta ƙara wani tsayi da girma. Ƙara ta saki tare da ƙanƙame shi, ya ɗago idanunsa da suka kaɗa suka yi jawur ya ce mata, "Sorry, please." Ya ci gaba da yi mata gwatso yana tsotsewa da matsa ƙirjinta. Sosai take jin daɗin wannan yanayi, yanda ya rinƙa sarrafa ta abin ya burge ta. Da ya gaji da normal style sai ya ɗaga ƙafafunta ya ringa bata a aikace. Ai kuwa bata san sanda ta rinƙa sakar masa ihun daɗi ba tana nishi. Shi ma ihun yake yi mata yana cinta, cin da ya haukata mata lissafi, daɗinsa babu misali. Da ƙyar ta samu yayi releasing ya kwanta a jikinta yana mayar da numfashi yana shafa kwantacciyar sumarta da take har goshi. A hankali ya kira sunanta, ta buɗe idonta a kan ƙirjinsa mai cike da suma, ya yi kissing goshinta ya ce, "I love you." Kawar da kai sai ta fara ƙoƙarin ɓalle bottle ɗinta, ya yi saurin riƙewa ya ce, "Ban ji na samu nutsuwa sosai ba, ki bani bobs ɗin nan da yake ƙaiƙayi na sha, kin ji?" Ture shi ta yi ta ce, "Ni ya daina, ka ɗaga ni." Dariya ya ce, "Kin ƙoshi ne ko a ƙara?" Ta lura raina mata hankali yake yi, wannan dalilin ya sa ta yi masa shiru. Ya janye, tunaninta ƙyale ta zai yi, ashe gyarawa abinsa zama ya yi. Kawai sai ta ji ya ci gaba. Ɗaga shi ta yi, ta yi ta yi ta ture shi ta kasa, sai da ya yi mai isarsa sannan ya janye ya koma gefe yana mayar da numfashi. Ya ce, "Ba na son ki raina ni ta wannan fannin, duk da ni sabon hannu ne, amma zan yi ƙoƙari na ga ina maganin sha'awarki, don na fuskanci ke ma jarababbiya ce." Ita dai bata ce masa ƙala ba, sai ma kawar da kai da ta yi. Ya gyara mata wandonta da rigarta, ta komawa ya yi wajen direba ya ja su suka koma hotel ɗin da ya ɗauko ta. Ita dai duk jikinta ya mutu, suna zuwa ta faɗa gado ta ja bargo, hakan ya yi masa daɗi. Ya shige bathroom ya haɗa ruwan wanka ya cire kayansa. Tana kwance bata yi aune ba sai ji ta yi ya ɗaga ta cak ya nufi bathroom da ita, ya ce, "Bari na fara wanke matata tun yau." Zamewa ta yi daga hannunsa ta nufi ƙofa za ta fita daga bathroom ɗin, ya yi saurin riƙo ta ya haɗe ƙirjinsa da bayanta yana goga mata gashin ƙirjinsa a bayanta. Tsigar jikinta tana tashi, ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ina son ki kamar rayuwata mai harmada, ki amshi ƙoƙon barata don Allah, kin ji?" Ture shi ta nufi bahon wanka ɗin ta shiga ta fara wankanta, yana tsaye yana kallon ta har ta gama, ta ɗauki towel ta ɗaura ta wuce ta koma ciki. Jikinsa a matuƙar sanyaye ya yi nasa wankan ya fito ya iske ta tana ta haɗa kayanta a trolley ɗinta. Gabansa ne ya faɗi, ya matsa da sauri ya ce, "Me hakan yake nufi?" Ɗagowa ta idanunta cike da ƙwalla ta ce, "Na yi kamfin kaina ne saboda ba na son sabawa da kai Safwan. Don Allah kada ka bari na saba da kai, kana da matsayi a gurina. Ban son ka shiga cikin gama garin mutane, ka tsaya a matsayinka. Dole zan bar garin nan saboda kai." Zaro ido ya ce, "For what?" Zama ta a gefen gadon ta ce, "Abu ne da yake a ƙasan zuciyata, buri ne da daɗe, ƙuduri ne mai nauyi. Na farko ya cika kamar yadda aka umarce ni, na biyu kuwa ba zai taɓa cika ba Safwan, ba zan yi aure ba balle har." Shiru tai tare da janyo trolley ɗinta ya riƙe da sauri ya ce, "Magriba ta yi. Hanyar Kaduna ba ta da kyau sosai, ki bari gobe sai na kai ki gida." Girgiza kai tai ta ce, "Haka nake so, ko ya fi haka dare zan tafi." Fusgar akwatin ya yi Ya ce, "Wallahi ba za ki tafi ba sai gobe." Mamaki ne ya cika ta, ta sheƙe da dariya ta ce, "Har kana saurin rantsewa? To idan na zauna me zaka bani?" Kulle ƙofar ya zare makullin, ya zare towel ɗin jikinsa, ta zuba masa ido, ya kama beautiful dick ɗinsa yana shafa, yana janta, yana shafa ƙirjinsa, yana kallonta, yana yi mata murmushi, ya ce, "Na sallama miki ita, ki yi komai da ni da ita, dan ke kaɗai aka halicce ta. Ina ta tattalinta da kulawa da ita, ke ce kika fara garɗin abin nan. A baya ina ganin laifin Jabir da Mansur, ashe ni ne mahaukaci. Daɗin cin dick fasa kwanya yake yi babe. Oh, ina jin daɗin abin nan sosai." Tuni ta rikirkice ta yi ta kama abar ta fara shafawa tana goga yatsunta akan ‘yar ɓular da ke tsiyayar da ruwan sha'awa, ta ce, "Kana jin daɗi sosai?" Kallonta yake yi ya kasa magana sai tanɗe baki da yake yi. Matsawa ta yi sosai ta zare rigarta da ko bra bata sa ba, ta manne ƙirjinsa, ta saita nipples ɗinta akan nasa tana gogawa tare da cafkar lips ɗinsa na ƙasa. Ta fara shansa a hankali tana ɗan ƙara ƙaimin tsotsar, inda ta juyar da shi a hankali ya jingina da bango tana tsotsar bakinsa tana mulmula masa abarsa. Hannunta ɗaya kuma na cikin kwantacciyar sumarsa. Sun ɗauki lokaci mai tsayi a haka yana nishi yana neman sume mata, ita kuma tana ƙara bashi wuta. Zamewa ta yi a jikinsa, ta ɗauki hannunsa ta ɗora a kan ƙirjinta, ta yi kissing kuncinsa ta ce, "Minti nawa za ka yi idan za ka ci ni?" Ƙasa ya yi da kansa ya cafki ƙasan ƙirjin nata da hannunsa biyu yana ɓarin jiki ya ce, "30 minutes, amma doggy style za ki yi min, na zura miki ita har can ciki." Bakinsa ya ɗora saman ƙirjin nata ya cafka da ƙarfi, ta yi ƙara saboda zafin daɗin da ta ji. Ɗan tsagaitawa ya sannan ya ci gaba da tsotsar ƙirjin nata yana hura mata iska tare da sakin ƙasan ya fara shafo can ƙasan da tuni ya fara tsiyaya, yana karkaɗa hannunsa a saman bel ɗinta. Tuni ture shi ta yi ta ɗaga ƙafarta ta kafe ta da bango ɗaya. Tana ƙasa ya gane nufinta, hakan ya sa shi saurin durƙushewa ya ci gaba da wasa da ƙasanta yana jagwalgwala shi son ransa, kafin daga baya ya sanya bakinsa yana lasa. Ji ta yi yana neman sumar da ita, ta yi saurin haɗe ƙafarta za ta tsuke, shi kuma ya yi saurin danna hannunsa ciki ya buɗa ta ya ci gaba da bata yajin. Da ƙyar ta tura shi gadon, ta bisa ta danne ta rinƙa mulmula ass ɗinta a jikin dick ɗinsa. Wayyo daɗi! Daga ita har shi suka fice daga wannan duniyar suka rinƙa ihu yana rirriƙe ta yana mata magiyar ta shishi. Ita kuma ta ƙi yarda ta shigar da abar saboda ba ƙaramin daɗi wannan salon take ji ba. Tsabar daɗi ji take yi kamar ta saki fitsari. Hakan ya sa ta zamewa ta nufi bathroom da sauri ta je ta yi fitsari ta watsawa gurin ruwan ɗumi ta fito. Ya cafke ta a bakin ƙofa ya ɗaga ta ya ɗora ta a kan gadon ya janyo ta gefen gadon yana tsaye ya ɗago ta sosai ya buɗa ta ya fara soka mata abar tana lumshe idanu. Ai yana gama shiga ta raina kanta saboda yadda yake sukar ta a can ciki, ji take kamar za ta yi amai. Ture shi take yi yana ƙara riƙe ƙugunta yana tura mata a can ciki tana mammatse ƙafa tana girgiza masa kai, shi kam ko a jikinsa sai rarake ta yake yi yana nishi yana ihun daɗi. Abun fa ya fara fin ƙarfinta, ta haɗe ƙirjinta ta ture shi ya zube a kan kujera ya riƙe abar tasa da sauri yana tsuma yana cewa, "Ah Harmadan, bani ki bani kaɗan." Sake tasowa yayi tana ƙoƙarin gudu ya cafko ta ya juya ta baya ya sake saka mata sanda ya ci gaba da yi mata dukan sakwara. Harmadan ji take tamkar mararta za ta fashe, ta ringa janyewa tana masa magiya ya ƙyale ta amma ko a jikinsa. Sai ga ta da kuka shaɓe-shaɓe, shi kam bai ma san tana yi ba. Sake gurzarta yake yi sai da ya gaji dan kansa yayi releasing, zuwa lokacin ta yi gajiyar da ba za ta iya ko ɗaga ƙafarta ba, banda kuka babu abin da take. Ya jima yana mayar da numfashi sannan ya miƙe ya matsa gabanta ya kwanta a saman ƙirjinta ya ce, "Har yanzu fa ban yi miki irin cin da nake son yi miki ba. Akwai wanda na tanada sai mun yi aure zan yi miki shi. Shi kam na san ƙila sai kin zubar da hawayen jini." Juyowa ta ta kalle shi ya zuba mata ya zabura ya miƙe da sauri cikin tsananin firgici ya fara ja da baya yana karkarwa inda ya ga ta miƙe tsaye ta dungure guri ɗaya ta zama wata 'yar guntuwa, fuskarta ta zama ta horo tana nufarsa. Hannunta ta kai ta shaƙo shi ta ɗaga shi sama sosai ta fyaɗa shi da ƙasa. Ya saki wani ihu ta kece da dariya tare da sake ɗaga shi ta saita fuskarsa daidai tata ta rinƙa yi masa feshin wani baƙin hayaƙi. Ta daɗe tana masa wannan feshin kafin ta jefar da shi a ƙasa. Ta bi shi ta danne inda shi kuma ya yi suman tsoro da wuya. Ta daɗe tana haɗa masa lugude kafin daga bisani ta ɓingire ita ma ta kama bacci. Dukkansu tsirara, babu wani mai arzikin sutura a jikin shi. Safwan ya dawo hayyacinsa cikin dare, ya ringa jin nishi da gurnani, ya miƙe da sauri, zaune yana dube-dube. Kawai sai ya ga wani shirgegen mutum kwance akan Harmadan yana ta sukuwa yana buga mata gwatso yana ihu yana murza nipple ɗinta da hannunsa. Cikin firgici da tsoro Safwan ya ja baya tare da miƙewa yana tunanin ta ina mutum ya shigo. Bai ida wannan tunanin ba ya ga mutumin ya juyo fuskarsa, ya buɗe bakinsa ya kece da dariya kuma yana ci gaba da cin Harmadan. Yana nishi ya ɗaga hannunsa ya nuna Safwan da shi, take wata baƙar sarƙa ta yi masa dabaibayi. Daga haka wannan mutumin mai girman gaske ya manta da shafin Safwan ya ci gaba da aikata ta, shi kuma sai ƙoƙarin kuncewa yake yana ihu yana kiran sunanta yana cewa, "Waye shi wannan Harmadan? Garin yaya kika buɗe masa ƙofa ya shigo zai kashe ki? Garin yaya kika bashi damar shigar min gonata yake yin min noma? Ki faɗa min." Ji yayi an ɗauke sa da mari da ya gigita duniyarsa ya tafi hutun rabin lokaci. Kafin ya fara dawowa hayyacinsa lokacin ana kiran sallar asuba. Ya fara buɗe idanunsa. Kawai sai ya ga wannan garjejen mutumin a gabansa yana huci ya damƙi wuyansa ya ce, "Sunana Yarima Hamdan, Yariman masarautar aljanu ta Kisra. Ka yi sani ya kai wannan ɗan ƙaramin alhaki. Wannan yarinyar da kake iƙirarin gonarka ba gonar kowa ba ce face tawa. Tun tana cikin mahaifinta ya sadaukar da ita ga aljanin tsafinsa, inda ni kuma na fanshe ta da dukiya mai yawa. Wannan dalilin ya sa bayan haihuwarta na kimsa wa uwarta son yi min takwara da ita ta hanyar sanya mata Harmadan. Kuma ka sani tun tana ƙarama nake wasa da sassan jikinta, hakan ya sa ta san kan maza, ta saba da maza sosai, hakan ya sa ta bijirewa kowa ta gagari kowa. Sani na yi ba zan samu cikar burina ba na kasancewarta matata sai dole wani mutum ya fara kusantarta, kuma saurayi. Wannan dalili ya sa na baka dama ka riga ni shiga gonata har kake neman zaƙewa." Sake fella masa mari yayi ya ce, "Ka yi a hankali, tsaf za ka mutu saboda ita." Yana faɗin haka ya nuna Safwan da hannunsa na dama, sarƙar ta tsinke ya yi girgiza take ya zama haske. Safwan ya ja da baya da sauri, kawai ya ga hasken ya ɓace ɓat. Cikin tashin hankali da bai taɓa riskar kansa ba ya miƙe yana layi, ya fara dube-dube yana hange-hange yana karanto addu'o'i. Sai lokacin Harmadan ta fara motsa ƙafarta tana jujjuyawa a ƙasa tana motsa bakinta a hankali. Nufota Safwan ya yi da sauri, ai bai ƙarasa ba ya ja da baya ganin yadda jini yake zuba a ƙasanta ya ce, "Wayyo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan jinin fa?" Sai lokacin ta buɗe idonta a kansa tana matsar hawaye ta ce, "Bayana, ƙuguna Safwan, wayyo ƙirjina, kan nono na ciwo, ah." A tsorace ya matsa ya ɗago ta ya ce, "Na kasa fahimtar komai Harmadan. Shin wai ke ce ma kuwa? Ki yi min bayani." Yana magana yana ɗaga ta, ta sake fashewa da kuka ta ce, "Na san ma ya zo, shi kenan abin da nake gudu ya faru, na shiga uku ni Harmadan. Ni kan wace ƙaddara ce ke bibiya ta ne? Safwan ya zo ko? Me yasa ka bari ya yi amfani da ni? Me yasa ka bar shi ya yi nasara a kaina? Me yasa Safwan? Ina son da kake iƙirarin kana yi min? Ashe kai kana da raunin addini da addu'a Safwan. Duk iskancin Mahmud, Yarima Hamdan baya iya zuwa inda yake. Me yasa kai ya iya zuwa inda kake?" Kama ta yi ba tare da ya bata amsa ba, ya nufi bathroom da ita ya haɗa mata ruwa ya sa ta ta shiga ta ringa yi masa kuka wiwi tare da yarfa hannu inda shi kuma bakinsa ya mutu murus sai suyar zuciya da yake ji. Wanka ya taimaka mata ta yi, ya ɗauko ta ya kwantar da ita tare da buɗe trolley ɗin da ta haɗa kayanta jiya. Ya ɗauko mata wata doguwar rigar yadi mara nauyi ya sanya mata. Ya je shi ma ya tsarkake nasa jikin ya dawo ya gyara gurin da Yarima Hamdan ya yi mata aika-aika. Yana jin wani ƙunci a ransa da wani matsanancin kishi. Haka dai ya taimaka mata ta yi sallah. Har zuwa yanzu shashsheƙar kukan take yi, shi kuma sai binta yake da kallo. Tana ciccijewa. Ko ranar da Safwan ya fara shigarta bata sha wuya ba. Bata ji azaba irin wannan rana ba. Haka dai ba dan ranta yana so ba ta miƙe ta haye gadon ta ja bargo tana mai karanta a'uzu bi kalmatillahi tammati min sharri ma khalaq. Shi ma yana idar da sallar ya hawo gadon ya janyo ta jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. Tambayoyi ne a bakinsa amma ba shi da amsar su, hakan ya sa shi yin shiru ya rinƙa shafa dogon gashinta har baccin da ba su yi ba daren jiya ya ɗauke su. Ya riga ta farkawa ya tashi zaune tare da zuba mata ido yana shi ƙissima abubuwa da yawa a ransa. Mafi rinjayen tunaninsa shine da ma a ce matarsa ce halal ɗinsa, tabbas da ya fi kowa sa'a, sai dai kuma kash, ba hakan ba ne.
Yana tsaka da tunanin nan ya ji ta yi miƙa tare da salati, ya sake zubawa manyan boobs ɗinta ido yana haɗiyar yawu. Kafin ta tashi ya kwantar da kansa a ƙirjinta, ya ɗora hannunsa a ƙasan mararta yana shafawa yana ajiyar numfashi. Zamewa ta yi ta koma gefe haɗe da kafe shi da wani irin kallon da ya yi saurin dawo da shi cikin nutsuwarsa. Miƙewa yana shafa kansa ya ce, "Ki tashi ki ci abinci, zan je na dawo. Kada ki ce za ki tafi, ki jira ni iyakar dare yau a Kedi za ki kwana." Kallonsa kawai ta yi ta kaɗa kai, ya juya ya fice, ya ɗauki motarsa ya nufi gidansu, zuciyarsa cike da zulumi da tunanin ƙaryar da zai yi wa iyayensa tunda yake.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da.